Ya mai girma mai shari'a, ina da wata tambaya ne guda ɗaya akan 'yan Najeriya, musamman 'yan kasuwanmu. Me yasa suke tsuga farashi, suke azabtar da mutane?
Tambayan ka kenan.
Tambaya na kenan.
'Yan kasuwa sa tsugan farashi, sa azabtar da mutane a Najeriya, sa ƙaran tsadan kayan abinci. Musamman idan ka zo ɓangaren shinkafa da wake.
Na'am.
Lamarin nan ya yi tsauri kuma ya yi tsanani. Ya ɓata min rai.
Gaskiya ne.
Wannan lamarin ya dame ni. Kuma na san ya damu kowa, duk wani wanda ya kishin Najeriya wannan lamarin zai dame shi. Kuma 'yan kasuwa, ni shawaran da na badawa a nan, ko in ce umarnin da zan ba da a nan, dan na da ƙarfi a Najeriya, ka gani na ɗin nan.
Gaskiya ne.
Su ji tsoron Allah fa. Tsadan abincin nan da sa yi sa cutan al'umma, abinci ya sako daga kamfani, su kuma su riƙe shi a farashin shi, dan idan ka lura duk abin da yawa a Najeriya fa ya hau kenan fa.
Gaskiya ne wannan.
In za a shekara 10 ne ba zai soka ba.
To kuma musamman suna fakewa da cewar dala ne ta yi tsada.
To dala ta yi tsada, ni dala ta yi tsada ta shafi naira ne.
Kuma sannan bugu da ƙari sai su ce gas, tsadan mai. Saboda ka san motocin da suke dako gas suke sha. An ce gas. To kuma ni na ga dala ta sauka, gas ya sauka, amma kuma mai girma mai shari'a, kayan yana nan tunda ya yi makale kamar jemage a sama ya ƙi sauka ƙasa.
Duk wannan ba shi ne mafita ba. Duk wannan ba shine mafita ba. Gas da amatan gas ya yi tsada, ko kuma a ce dala, in dala ta ƙara kuɗi shine zaka ji a da cewa dala ta yi tsada ta yi wa, amma dala ta sauka zaka ji komai ya lafa, ai shiru, ba za a ce dala ta sauka ba, a rage kayan abinci.
Ya makale kenan yadda
Zai makale ya tsaya inda yake, ai shiru. Wannan ba yi ne ba, a ji tsoron Allah a gyara. Rayuwa ba za ta yi ba sai da abinci ba. Ka ga na yi minti 10 ban ci abinci ba, yanzu zaka ji na rikice muka. To kuma abu ya yi tsada, ya ni zan yi?
Kuma mai shari'a, ga duniya suna ta magana akan alƙalancinka, yadda kake shari'arka.
To wanda ya karatu a America wasa ne?
Allahu akbar. Gaskiya ne.
A Najeriya na karatu, an ga muka. Wanda ya yi karatu a America kai za wasa ne. Wannan hulan da ya kai na kai, an ga muka sa'an Najeriya ne.
Ka ji mazan ƙwarai.
Ba na zo in gyara kasan kenan ba, shi ka samu damar zuwa ka yi fira da ni.
Gaskiya ne.
A
To mai girma mai shari'a, yanzu me za a iya cewa 'yan kasuwa?
Abin da zan ce ma 'yan kasuwa shine kawai su ji tsoron Allah. Su gyara, abu ya sauko daga kamfanin, ku ji tsoron Allah kuma ku saukar da shi, mutane su samu sauƙi. A sassauta mu mutane, ma al'umma. In ba haka ba za mu kai korafi mai tsanani, za mu ɗau mataki. A ji tsoron Allah a gyara wake da shinkafa, a saukar da shi.
Eh, to
Musamman ma garin kwaki, shi ma wai yayi tsada fa, garin kwaki mudu da asiya 300. Asiya ma 300 a ina ne? Da ma asiya shi 30, 50, 300 ma ba na ma kai shi ma da abin nan ma.
Allahu akbar.
Amma yanzu ya kai 500, 600 fa garin kwaki. To ana ran ma kai da ka zo ka tambayar nan, garin kwakin da na sha kullum ban sha ba fa, in zan sha muka garin kwakin sha muka mudu uku da safe, in sha ɗaya da rana ɗaya da yamma ɗaya, kuma gari 500 zan yi ne.
Kuma mai shari'a, shi yasa ku kuka yi karko, kaga jikinka da kaman irin ba irin mutanen da can ɗin nan ba.
Mutumin da ya shafan mai, man da an kawo shi daga Afghanistan, kuma abin da ba dole jikin ka ya kyau ba.
Gaskiya ne.
A'a.
To yanzu mai girma mai shari'a.
Eh, je ta tambayan ka na gaba. Na sauri ne, ka san ni ba na san matan lokaci Akwai mutane da sa jira na.
gaskiya ne. Yanzu to shin tambaya na na gaba, me zai hana shugabannin ƙasarmu su sa ma 'yan kasuwanmu price control?
Zan kira Tinubu in gaya mishi.
Na'am.
Zan kira Tinubu. Ka kwantar da hankalinka. Jiya na kira shi bai ɗaga ba. Amma yau zan kira shi da daddare. Ai na san lokacin da ya hutu.
Eh to amma kuma mai girma mai shari'a, ai ka san yau Asabar.
Yau Asabar ba.
Eh, idan ya kasance kuma ya je ya yi marisa fa?
Ko ya yi me, zan kira shi kuma zai ɗaga. Shi ya isa kira shi bai ɗaga ba. Jiya ma bai gani ni ba kila.
Ka san ana weekend din na
Kai tsaye ne na kiran Tinubu kuma ya ɗaga waya. In zai ɗaga ma sai ya risina. Wai kai mutumin da ya karatu a America wasa ne wai?
Gaskiya ne. Ai yasa duniya na magana ka fa.
Ah, kai.